Ko riƙe ta kamo zani na gani daga ni sai ɗan ɗaura gaba. Ta kamo ɗaura gaba zani dai na atamfar roba. Ta kamo hijabi na, ta naɗo nan, ta naɗo nan, ta riƙe ta haɗe da zani. Ka gane? Da riga, yan rigar da na sanya ya ƙarama ta riƙe. Da ta riƙe rigar sai ni ce to shi rigar kika so Fatima shiga gida ɗauko man in yi haka. Ai sai ta haɗe ke haɗa zanin ɗaure ta riƙe. Mutum wallahi malam ya hi 30. Na rantsi da Allah masu haɗa ta da girman Allah. Ta bari a shiga cikin gida a ɗauko mata ɗiyarta, ta ce ta rantse da girman Allah ban ɗaga wurin nan sai ɗiyarta ta hito. An kai ta ce wallahi ba ta bari malam, wallahi tun 7 saura muke tsaye tsautsai da ya kai da ni. Na rantsi da Allah har 8 ta wuce bata sakan ba. Ni dai walakancin ga ya ishe ni, kowa zo ga matsayi kai in ja ma in kai ga jikin bangon gidanmu wallahi ba ta bari na, muna tsakiya hanya. Ta riƙe ni, ta riƙe ni, dama ta saba dambe da mutanen unguwa har zindir an shayi mata. Ta riƙe ni na rasa wani zani malam. Shikenan sai ita ɗiyar ta budurwa ta dawo, tana dawowa wallahi sai ta daka tsalle, sai ta haye hannuwanta ta kaudanna, ta danna, ta danna. Kai wannan danna da ta kai sai ni samu sawwa sawwa, sai ni gaban gwan makwabta. Da ni gaban gwan makwabta sai ni ce to tsaya tun da har Allah ya kawo mataimakiya, ni ko haɗan ma ba ni iya malam, don ni ban saba wannan damben bala'i ba. Sai Allah ban iko sai ni danne mata hannu haka. To da ni danne kaga dole ta ji gaba hannu an taɓa ta. Gudun abin ga ka aji mata sai ta ɗan sake ni. Da ta sake ni shikenan ni kuma sai ni yo, sai ni ɗan yo baya haka, maimakon in yi gida ganin tana riƙe da ɗiyata sikila kuma gare ta. Ni kuma sai na gaban iya ta an bari tsaya da nika ako ta ƙara cacu mata kankace kwabo tun daga sama har ƙasa hijabi na an yage shi. Rigar ta da ma sadda take riƙe da ni haka ta kai man, haka ta kai man. Biɗar dai tona ma asiri ta kai wurin tun da zane ni ce maka ɗaya gare ni, in ta jaye shi kaga ta tona ma asiri, kuma in ya kwana gidan ta mai bala'i.
Kenan dai ta haƙar ƙarhin shi.
Gaskiya akwai hin ƙarfi, kowa ya sani. Sai ga uwa ɗiya sun ce mata sun ga Rabi'atu gidanmu. Kawai yan ƙanana ne haka, sai ga ta ta faɗo salamu alaikum Aisha na nan, cewa da ɗiyar wurina ba ita Rabi'atun ba. Sai na ce tana nan ya an kai. To daidai Rabi'atun na wanke hijabin da na ce maka tana wankewa su ta islamiyya. Sai mun kai dariya tun da ɗan da ka ɓoye ga uwa ta ta gan shi, sai mun ka kwashi dariya. Sai na ce ɓoye ɓoye Rabi'atu ɓoye ɓoye. Ita ma uwar ganin ta ga Rabi'atu ana ca ɓoye ɓoye, ita ma sai ta yi murmushi sai ta juya malam. Don Allah in ka zo bi ɗanka ba ka yin magana ka tai da abunka. Bata ce kala ba sai ta juya ta taya ta. Ni ma kuma ganin haka nan tun da dama ban zarawa ta kai, ni ma sai na hita batunta. Ina kwabcin mu dakto na faɗa mashi, ni ce mashi dakto kaji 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 Rabi'atu, saboda ana ganin shi babba ga unguwa. Rabi'atu tana wurina amma ban ba Tukur da Sauda Rabi'atu sai sun wahala. Sai ni ce mai dakto ya ce ina ganin human rights zan kai su. Sai ce da kokin taimaka, da kokin taimaka.
Ke dan me zaki kai su?
Nan da abu ya haɗa su, maimakon ka sa ya bulala ka zana yaro ko bugu na kima, wallahi malam sai a ɗauko icce sai a ɗaure ta, ko kuma a ɗauko bel ɗin injin wanda aka ce ma ɗan Zaria a yi bugu. Malam bugu ne ba wanda za a yi ma ƙaramin yaro ba, saboda bayan ta sai ya yi tabora. Kanina da Allah malam ta raro duci sai na ji dab sai nan kaga shi. Ta rafka ma. Kaga hijabi.
Ita in na yi laihi ta kama ni da icce da mutiya da cibi ta kama ni ta ta kashe.
Me yasa baki zama cikin gida?
Ban da abokan wasa.
Baki da abokin wasa shi yasa baki zama cikin gida. To shi yasa ta kaba wanki. Da ina da ina ki kwana?
Da wajen dutse, da wajen mai kujeru.
Wajen mi?
Wajen mai kujeru.
Nan ki kwana? To yanzu wurin wa kika son zama, wurin innaki ko kuma wurin wannan da ta zo da kiya? Eh?
Wajen ta.
A'a, ce wurin wa kika son zama, wurin innaki ko wurin wa?
Wajen
Dan me ba ki son zama wurin innaki?
Ko ban yi laihi ba, ai kashi na za ta kama.
Sun goyi bayan a raba matar da wayannan yara, duk daga uban ita yarinyar. Kuma bai ma taho nan ba sai da ya zo takarda a rubuta saki ga wannan mata, duk da ba sakin muke buƙata a yi ba. Akwai abun da aka yi na ladabtawa.
Me a cikakken sunanki?
Suna na Rabi'atu Abdullahi.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 46 kenan.
To ga ki kin zo wannan ofis, me ke tafe da kiya?
Na zo ne in kawo ƙarar wata ana ce mata Saudatu Abdullahi.
Ya kuke da ita Saudatu Abdullahi din?
Da uban mijina da uwan mijinta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Me ya faru?
To abin da ya faru dai, yarinya ta ce ita ta haihi ɗiyan nan, ita ka garari ga unguwa haka, irin uwa in ta hita ta hita bai yarinya ta ta yawo ga unguwa, kowa ya sani wannan. Wani biyaro yana iya kai 11 na dare wata rana malam, duk tsananin sanyin gade na bara wanda shi ni sani takamaimai. Za ka isko ta bisa da kali kwance, kowa ya rufe gida, yarinya na kwance, yadda ga kuma karama da ita da ɗan ƙani. In an ka ce yaya, su ce uwa bata dawo ba. Haka nan suka yi. To ganin haka nan sai ya sa hankali na ya tashi, saboda dai wurin ga unguwanmu in ka zo ƙarfe 9 baka isko kowa, tsakani da Allah. Baka isko kowa, kowa ya shige. To ganin haka ne yasa sai ni irin abun nan wai jan kunne.
A matsayin ki na uwa.
Matsayina na uwa. Tun da na dai kai koke, na yi mai da yarinya ga uwarta, na yi musu haɗa tsakanin da Allah, haɗaki na na tara uwar da uban malam game da matsalar yarinya cin rashin kwanan ta gida. In ta yi laihi za a yi mata mugun bugu sai ta baro gida. Yarinya bata kai shekara 10 ba. To irin waɗannan matsalolin ne dai na yau da kullum ta sun kasa sai yanzu sun ka sake haɗa da uwar da uban, saboda ta bar shi da haihon injin da kula abinci an ɗauke. Ta ce sai ta tiƙa mata kashi da muciya, wai har da cibi, cibin komi za ta yi da shi ita ɗaya ta sani. Sai uban yarinya ya ce a'a, ba ki bugunta da muciya, sa dai bulala ki buge ta. Ta ce billahi lazi la ilaha illa huwa ba ta bugunta da muciya, sai dai da bulala, sai da muciya ko kuma a biya ta toshinta. Sai ya ce ta yi haƙuri, da swahe zai biya toshin. Ta ce wallahi ba ta haƙuri, wallahi ba ta haƙuri, yau cikin daren ga ta kaso ne. Kuma malam ina gaya maka wallahi lokacin nan 11 saura, cikin daren nan ta kason to shi tiya biyu. Kuma alhali ita ta hita tabbar gidan, ɗiyan ma ƙarama ce, yaron da bai shekara 10 ba, ita ma ta hita tabbar gidan. Shine sai shi uban ya ce mata to ki yi haƙuri, da swahe zan ba da to shi. Ta ce wallahi wallahi sai an biya ta shi, ko kuma in ya kwana gidan ta yi mai bala'i.
Kenan dai ta haƙarhin shi.
Gaskiya akwai hin ƙarfi, kowa ya sani, kowa ya sani. To haka nan da ta faru sai ya tafi wurin makwabcin mu can baya sauto shi tiya guda. Da ya kawo tiya guda, ta ce ƙarya annan, wallahi sai tiyan nan biyu. Ya cirke ₦1000 ya ba ta tiya to shi 4000, ya ce min ya sauta wallahi. Ya tafi can baya sau ya cika mata ₦1000, ya ce ta haɗa da tiyar to shi. Ta ce ƙarya ne wallahi, tiyar ta biyu ta kaso. Don da yana son kwana gidan ka a mai bala'in, ya tafi ya sauto shin tiya biyu, ya zo ya kawo. Malam bayan ya kawo to shi sai yarinya ya ce min bayan shi ta kwanta saboda gudun bugun. Gari ya waye ta lallaba, na san kila ko ta karya ko bata karya ba, ta sa uniform ta yi arabi kan uwar ta tashi ita ta hito waje. Haka uwar ita ma da bakinta ta faɗa min ta hito waje. Da ta zo sai ta kama garari har marece, har dare yayi 11 na dare. Shi makwabcinmu mai sayar da biredi, sana'ar biredi ya kai, yadda ya ganta nan bakin masallaci, sai ya kira makwabcin shi, shi ma kai ne, sai ya ce mashi ga wance na gani Rabi'atu, ga Rabi'atu na gani bakin masallaci, in zo da ita gida ko in batta? Sai ya ce taho da ita gidanka ta kwana. To dama da shi wanda ya taho da ita gidan shi da uban yarinyar gaba su kai, ba su magana. Maimakon ya hankure ya kawo yarinyar ga ubanta, bai kawo ba, sai ɗai ya buɗe gida kawai ta hito. Da ta hito ita kuma maimakon ta yi gida, ita kuma haya waje ta ƙi yin gida malam, sai ta kama yawo ga unguwa har 6 saura malam, ko 6:30. An ka ce min tana can tana biyar ɗiya yan ƙunshi yan menene. To dama ɗiya na tunda akwai zumunta tsakani, kaga ƙaunar su ce. Sai sun nace a tai Ahmad ya je ya zo min da ita. An ka zo da ita, ni tambaye ta kin ci abincin rana? Ta ce a'a. Sai makwabciyar mu guda ta ce yanzu haka ko kari baki ba Rabi'a? Ta ce i bata kari. Har sai da nace mata ke faɗa min gaskiya, ta ce wallahi ban karya ba. Sai ni dahe gaba.
Sai ni ce a ta a ɗauko kuɗi a siyo soya milk. Sai makwabciyar mu ta ce a'a, na aminiya mata, aminiya ta ce. Sai ta ce bari ina da kunun koko in bata. An ka yi kohin kunu irin wanga wanda aka ajiyewa ga drum ɗin nan, ka gane shi, na roba na shan ruwa babba. An ka yi shi yayi ya ɗara rabi, an ka bata kunun koko ta kafa. Wallahi malam, sai da ni ce Rabi'atu sauke ki huta. Muna zanne muna kallon ikon Allah da ta sha yarinyar nan ta shanya kunu. Sai ni ce a ta gidan mu a bata ruwa ta yi wanka. Ta taho ta yi wanka, ni da gida ni ce ya an kai ba a bata kaya ta canza ba, kayan Aisha, tunda ina da wadda ita kuma 13 gare ta, ai ko doguwar riga za ta iya sawa. Sai ga uwa ɗiya sun ce mata sun ga Rabi'atu gidanmu, kawai yan ƙanana ne haka. Sai ga ta ta faɗo, salamu alaikum, Aisha na nan, cewa da ɗiyar wurina ba ita Rabi'atun ba. Sai na ce tana nan, ya an kai? To daidai Rabi'atun na wanke hijabin da nace maka tana wankewa su ta islamiyya. Sai mun kai dariya, tunda dan da ka ɓoye ga uwa ta ta gan shi, sai mun ka kwashi dariya. Sai na ci ɓoye ɓoye Rabi'atu, ɓoye ɓoye. Ita ma uwar ganin ta ga Rabi'atu ana ca ɓoye ɓoye, ita ma sai ta yi murmushi, sai ta juya. Malam, don Allah in ka zo bi ɗanka ba ka yin magana ka tai da abunka. Bata ce kala ba, sai ta juya ta tahiya ta. Ni ma kuma ganin haka nan, tunda dama ban zarawa ta kai, ni ma sai na hita batunta. Ina ga gidan miji ne, kuma ni ƙungiyar Form 1 ne ke malam, ai ina da damar ɗauko ɗa in abun gan shi, in kula da shi, misali har in ya shiga matsala ko. Shikenan haka da an kai malam, ai wallahi baiwa Allah nan da ka sani sai ta ƙyale ni da ɗiya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Sai ubanta shi ma da garin ya waye an ce ma uwa an gani dan uwanta, sai ya ce ai ya ganta gidan su Ahmad. Shi ma ya zo, wance kenji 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 kenji. Sai ni ce mashi ai Rabi'atu nan taka cin abincin rana wurina, nan taka cin na dare, kuma karin swahi ma nan ta kai, amma ban san inda taka kwana ba. Sai ce don Allah ki taimaka man, in ta zo ki riƙe mai ita. To.
Dalilin me yasa mahaifinta ya ce ki riƙe ta?
Saboda ɗiya sun ɗiyan shi, tunda na ce maka wuri guda maki, gida uku a tsakanin mu, to kannan ita yarinyar suna ce masu sun ce mashi sun ga Rabi'atu gidansu Ahmad. To da an ka ce mashi haka nan, kaga mai biɗa dole ya zo. Sai ya zo ya ce don Allah an ce mashi Rabi'atu ta shigo ne, in ta zo don Allah wance ki riƙe ma ita. Sai na ce mashi ban riƙe ta, ku da kun ka haihe ta ba ku riƙe ta ba, ni zan riƙe ta? Ban riƙe ta, amma dai in faɗa maka nan taka cin abincin swahi, nan taka zuwa ta anshi kari, ta zo ta anshi na rana, ta ci na dare. Bai ba tsaya ma in faɗa maka Tukur, yarinyar ho yanzu hatta da kayan jikinta an canza mata, ba kayan da ta baro gida da su ba ne. Irin dai ina mai ruba ne dan hankalin shi ya tashi, kaga gobe bai sake yadda.
Kenan a matsayi ne na taubashin ki?
Matsayin shi na taubashi, taubashi ne, bai sake yadda gobe ta bar gida har ta tai a ce yarinya ta kwana ɗaya, ta kwan biyu, ta kwan uku. Ina ruɗa shi ne. Sai ya ce ma alhamdulillah, aiko na ji daɗi wance, wallahi na gode maki, saboda duk inda nake hankali na bai kwanta a ce Rabi'atu ba ta hannun mu, amma tun da kin ce tana zuwa na san ba ta mugun wuri. Na ce abinci wata na ci abinta, amma fa ba riƙe ta dai in gaya maka, tun da kai ka tahiya ka ba ka kula uwar ta uwa uba ban abin ga ni dai mai ruba. Ya ce to ga 200 da an ganta, don girman Allah ki sa kati ki kira ta. Na anshi 200, ni da mijina mun kai ta dariyar mu, mun ka kashe 200, mun ka kira dai inna ta ta Sakkwato, mun ka faɗa mata halin da ake ciki, ka gane? Da mun ka kira ta mun ka faɗa mata, sauran kati ni na kira yan uwana na Kano, mun kai hira mu, shikenan an ka ban maganan nan. Ya dawo da daddare ya tambayi ɗiyana ina nake, an ka ce na haya dutse. Ya tahi dutse, wance ya batun Rabi'atu? Nace wallahi Rabi'atu ko yau ta taho Tukur, ko yau Rabi'atu ta taho. Mun ka dai sharholiyar mu taubashi ne ya tahiya ta nuna mai dai matsalolin da annan. Wallahi malam, baiwa Allah nan gani uku tana ma yarinyar nan, tsakanina da Allah.
Mahaifiyarta kenan.
Uwarta, uwar yarinya, wallahi gani uku. Na farko ni ce maka ta zo ta isko ta tana wanke hijabi. Na biyu ni ce maka ta ganta ƙofar gida. Na uku shine wanda sanadiyar shi bala'in ya tashi. Yarinya in ta tashi sai ta zo ta anshi abincinta ta ci ta tahiyarta.
Ina taka zuwa?
Wallahi wurin ɗiyar da na haihuwa. Da yake Lamarin rashin tsaron gani bayan NTA sai sun kada nan cikin Samaru bayan NEPA.
Kenan Ta yi aure ta ɗaya ta
Ta yi aure da aurenta, suna nan makarantar su hilin ƙwallo na bayan NEPA nan suke. To da wanda a jikin dutsen NEPA da na bayan na hilin ƙwallo, ai kaga wuri guda ne. To sai ta tahiya ci ta can cewa da ita ma ta zama taubashiyar ta kenan, tunda ɗiyar taubashin baban su ce. Haka nan mukai, malam. Sai na zo wurin mai kemis na unguwanmu nan, makwabcinmu dakto, na faɗa mashi, na ce mashi, "Dakto, kaji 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 Rabi'atu," saboda ana ganin shi babba ga unguwa. "Rabi'atu tana wurina, amma ban ba Tukur da Sauda Rabi'atu sai sun wahala." Sai ni ce mai dakto ya ce ina ganin human rights zan kai su. Sai ce, "Da kokin taimaka, da kokin taimaka."
Ke dan me zaki kai su human right?
Saboda ganin rashin kulawar da aka yi ma yarinyar.
Ita mi da mi da mi aka ma yarinya wanda ya nuna cewa ba a kula da ita?
Na farko, magana ta Allah, can baya kamar shekara guda zuwa 2 na baya, wallahi ba ta da isasshen abinci, Allah ya gani.
Yarinyar?
Ba ta da shi. Ko gaban uwar da uban.
ita Mahaifin yarinyar yana kawo abincin ba yarinyar ne a ba koko ne?
Ka gani ba ni gidan, ai ban cewa yana kawowa ko bai kawo ko, amma shi da baki eh?
Yana kawo.
To ka ji ɗiya ta faɗa maka yana kawowa, shi da bakin shi ya ce yana kawowa, wani bi tahiyya ta takai ba ta dafawa. Amma ni dai kan tabbas na ga ruwan zafi sun tafasa misalin ƙarfe 10, sun yi irin horin nan na sun yi tafasa, sun yi tafasa, ba a zuba komi ba, 10 ta wuce an yi ruwan sama. Wallahi tallahi ni na kai musu abincin da za su ci da daddare, ban mai magana ba saboda baƙin ciki. Sai da na kai yaran cikin ɗaki na zaunar da su, na ba su hitila hannu, sannan na fara faɗa da shi. Na ga wannan.
To ita mahaifiyar da yarinyar, shi ita ta haihe ta ko kuma dai?
Ita ta haihe ta da cikinta wallahi.
To tana da wasu ɗaya ne ko kuma?
Tana da bayan ta nan dai da shi ta haihi wata can wani wuri, amma da shi tana da uku.
To ita ɗaya ta kama haka nan ko kuma dai dukkanin ɗin ta kama haka nan?
Gaskiya mu ga yanda muka gani, bugun da ka hirgitawa ita ɗaya ta kai mawa.
To me yasa ta kamata ita? Yanzu ke me yasa ta kamata ta kama ita yarinyar wannan bugu?
Ita yarinyar ga yanda muka gani mu ga unguwa, ka san ko wani ɗa za ka haihe shi malam, amma bai gudun zuciyarka, ka gane? Wani ɗa kuma shiriri ta gare. Ita wa gare in uwar ta sa ƙafa ta hita gidan babu kowa, in ta sa ƙafa ta hita sai ta hito ga 'yan yara ta yi zanna ta yi ta wasa, ka gane ko? To daga nan wannan wasan, to doron da wani abu ya haɗa, tunda ɗa ai dole ya uwa ta abin da ba shi ne ba. To doron da abu ya haɗa su, maimakon ka sa ya bulala ka zana yaro ko bugu na kima, wallahi malam sai a ɗauko icce sai a ɗaure ta, ko kuma a ɗauko bel ɗin injin wanda aka ce ma ɗan Zaria a yi bugu. Malam, bugu ne ba wanda za a yi ma ƙaramin yaro ba, saboda bayan ta sai ya yi tabora. Sai sadda sun kai waɗa ko da mun kadiba bayan, wallahi malam ya rudu rudu, kuma don rashin imani an ka tai sulhu bakin sulma, kuma an ka ƙara mata wani bankashi.
Ita yarinyar?
Wagga.
Ita yarinyar shekarar ta nawa?
Gaskiya bata kai 10 ba, za ta kai da kila 9 da watanni.
To bayan me ya sa kin ka yanke shawarar kawo ta ita yarinyar human right? Kuma da lokacin me ya faru?
Saboda ka gane, za ka ga yaro uwa ta hita misalin ƙarfe 8 misali ko 10 na sahi malam, ko 11, daga yanayin sadda hita ta hita ta kama ko. To in uwa ta hita tana iya kai sallar isha'i bata dawo ba.
To ita ta sana'a ta kai?
Rashin sanin ciwon kai ne. Ko da tana sana'a, tana kulla gawayi cikin gida, amma ko mawuyacin abu ne ka zo ka isko ta gida. Sai ta tahiyar ta, kuma in ta tashi maimakon ka tsaya cikin unguwa inda ɗanka in ya zo ya san inda kake, ba ta tsaya, sai ta tahiyar ta duk inda ta ga dama dai haka sha'aninta, harkokinta na kasuwancinta, sai ta tahiyar ta, ka gane ko? To in ta tahi haka nan niya, ita kuma yarinya sai ta tahi. In ta tahi, yaro in ya san yayi laihi, kila ko ta bari a ɗauke wani abu gidan ko wani abu, in ta san ta yi laihi, maimakon ka tsaya ka natsar da ɗa ka san ka yi mai abin da ya dace malam, wallahi don makwabtan mu sun sani wa'yan yaran suna wuce 10 waje, uwarsu ba ta nan. Allah shi ne shaida, ka gane? Shi ɗaya ne dalilin da ya sa. Kuma in yaro ya yi ma uwa laihi sai ta kama laɓe-laɓe ta gare kai malam, ba ta nan kwana ƙarƙashin wanga benci, ƙarƙashin duci, ƙarƙashin ina. To wannan abun da yarinya kai, maimakon uwa ta jawo ta ga jiki, Ka gane ko? Ta jawo ta ga jiki, ta nuna mata ba ta son haka nan. Malam, in an ka kamo yarinya sai a yi mata bugu har na hita arziki. To daga na yarinya sai ta kama laɓe-laɓen bugun, tana tsoron bugun. Kaga ta ko yanzu ga ta nan. Tsoron bugun da ta kai sai ya kai, malam, tana kwana wani wuri. Ni kuma matsayina na uwa, don an aje maganar zumunci, matsayina na uwa, sai na ga kamar Rabi'atu bata kai shekara 10 ba. A ce dai shekara 10 misali, tun da 9 da watanni misali za ta kai su. Ba ta kwana gida ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To kowa tsakani da Allah unguwanmu ya tabbatar da sakacin uwayenta ne. To ganin haka nan sai ya sa shi makwabcinmu mai kemis ɗin sai ya ce min ki tai ki ƙara su dan yarinyar nan dai ta samu yanci. To wai kamin in ta ƙara, ita sai ta zo bayan irin ɗan abun nan na tadda faɗa tsakaninta da ƙanin miji, ta ɓaci uwarsu ya zo yana yi, sai na ce mai ai kai Bashiru ba kulaihin kowa ba ne, na Tukur ne. Duk abin da annan Tukur ya ja maku. Yaushe mace za ta cewa bari ce man Saude, ce man Halima, har kai ka ƙyale ta, ka yi tsaye kana ban haƙuri, kana yi haƙuri, Allah ya baki haƙuri.
Wa Halima?
Uwa tai.
Uwan mijin.
In ya ce mata Saudatu, ita matar tashi, Saudatu, bari ce man Saudatu, ce man Halima, cewa da uwa ta mahaihiya. Kuma shi kuma har ya waje abu da kasan ba na arziki ba, sai ya ce ya hankuri, ni kika ɓaci, ni kika ɓaci, Allah ya baki haƙuri, ya haƙuri. Ka gane? To duk irin haka nan ɗin da aka yi, duk sai ya zamanto mu bai iya komi. To ganin haka nan ni kuma tun da dama can gidan ubanta ne ita wagga yarinya ɗiyar tasu, sai ni ɗauke ta na aje. Amma da na ga an kwana ɗaya an kwana biyu, sai ni ce mashi tana zuwa wurina ina ba ta abinci, amma fa ban san inda taka kwana ba. Wai haka da an kai, sai dai sannu sannu sai an ka gane cewa dai tana hannuna, tunda ko ita ta faɗi jiya, ta ce na san tana hannunki. Kuma ta ganta ma gidan ba ɗaya ba ba biyu ba, malam. Wai zuwa ta yi ta dawo, duk abin da na ga tana yi ka in ƙara sa mata baki. Na ce kamar me? Ko dai menene kake ƙara? Na ce faɗa man guda. To ai na ji kina ce ma Bashiru Tukur ya ja masu, to bari in faɗa maki. Bayan na ɓaci uwar Tukur na ce ce man Halima, har da ruwa ya ebo ga kohi ya bani in sha, zuciyata ta yi min sanyi, ni ce ban sha. Kaji? Shi kenan sai ni yi dariya, ni ce a hayye, to ni ina ruwa na, me ya sha man kai? Wannan komi nisan jiha ƙasa ta yi. Sai ni ce yanzu dai ban jimirin ɗumumuwan ki Saude, hita ki ban man gida. Don wallahi ban jimiri. Ba a hita, in ba a hita ba ni ce wallahi in sa a yi min maganin ki, don yanzu ina sa a yi waje da ke. Wai haka da ni ce mata, kamin ki sa a yi waje da ni, ni bari in ta in ce kin yi garkuwa da ɗiyata yau kwana 5. Kin ɓoye ta baki hekkai ba, kuma na rantse da Allah ta gane ta ba ɗaya ba ba biyu ba gidanmu. Shikenan da ta ce haka nan sai ni ce to dama mun riga mun shirya da makwabcinmu ga yau Laraba a kawo ta human right. Sai ni ce to bari in tashi, ba makwabci ba ɗaya da ɗan ɗana, ɗan ɗan wana, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, kuma shi ka auren ɗiyata, da kuma shi makwabcin namu da kuma makwabciyar shi ɗan ɗan nau. Dama mun riga mun shirya, sai da na faɗa ma wa'yanga mutum uku, sannan ni riƙe Rabi'atu hannuna. Shikenan ko da ni taho na kawo ta da daddare, an ka ba da takardar gayyata, na kai ma mijin nata har abin ga ce ni kika ƙara wance, ni ce a Tukur, ka san ba ni ƙararka. Abu dai kama ai saboda Saude ta ce rigagi za ta yi manta ce na yi kidnapping, shi yasa ni abin ga. Ni ba shi ya ce to zan kai mata in ce an yi ƙarar ki wuri kaza, ki tai ana neman ki. Wallahi malam, ai kan ka ce kwabo har ta kira yatta daga Kwatarkwashi ta taho, tana zuwa an ka zo a haɗu cikin gida a tiƙa man kashi in kai da Rabi'atu. Su ba su san in taƙaman kasan ba ko wani ta hayakon ba. Ni kuma da ma Rabi'atu ba nan ne aje ta ba, wurin ta ba shi yadda ni kai ta. Ca da yarinyar wuri na can take zanne. Sun kai dai an kai bala'in da za a yi dai, ni ce wallahi ban ba da Rabi'atu, tana human right yanzu haka tana can na kai ta. Wallahi baiwa Allah nan ne malam, sai ta ɗauko man mota 'yan sanda. Da ta ɗauko man mota 'yan sanda, 'yan sandan sun ka tambaye ni, ni masu bayani. Yarinya ce ba ta kwana gida, kunji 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 kunji. Yanzu kuma ni ga ta kwan ɗaya ba gida ba, ba a biɗe ta ba, har ta yi ne za ta kwana na biyu, sai na ɗauki ta. Ni yo da ita gidanmu, kuma tsakaninmu da su gida uku, kun ga gidansu can, kun ga gidanmu nan. Ni kuma ni ce kaga don lokacin shi makwabcin namu da nika ce maka ya zo wurin ya tsaya, har su ma uku sun zo wurin sun tsaya. Ni ce kaga shaida ta, ga ta ɗaya, ga na biyu, ga na uku.
Hannu ƙara da wani nice ga na huɗu nan shi ma, saboda shi ma yaro ne matashi, amma ya san abin da aka yi. To haka nan da aka yi shikenan, wannan abin sai mata bakin ciki, 'yan sanda sun mata walakanci. Malam, sai ya zamanto ta yi bala'i, ta ɓaci uwayena, ta ɓaci uwayena. To wanda ya ɓaci uwan miji ya ɓaci uban miji, shin ni don ta ɓace ni wani abu ne? Ta yi ɓacin ta, ta gama, gari ya waye, kaddara tsautsai. Sai ni ce tun da yau za mu human right din na akwai kes, bari in tai in taho da yarinyar ta yi wanka. Da ni tashi, saboda ka ga gida ne na diyarka na aure, sai ban tafi ba, sai ni kai bakin ƙofar gidan, sai ni ce Habibu Ahmad ya tai gidan su Habibu ya ce na ce Rabi'atu ta zo. Sun ka taho su biyu, da sun ka taho su biyu an ka zo, sai ni kai ta in kai gida, ashe ta leƙo ta gani. Tana gani na sai ɗaya ta taho ta banki gambu, ta banki gambu, barauniya banza, ba shegiya, ba kaɗiya, tsinan na jahila yi ko ɗaya ta kai don uban kewa sai kin ban ɗiya ta. Girgizar gambu ko ɗaya ta kai, girgizar gambu ko ɗaya ta kai, ɗaya ta kai. Ɗiyana na cewa 'yan mata guda biyu in bari su ta ce wallahi wallahi ba ku haɗa da ita, mun zama ɗai kenan, ba ku haɗa da ita. Malam, an kai ƙarshe ta yi bala'in, ta ci ta canye, amma wata ce ba ta ɗaga sai ran da ne to mata da ɗiyarta. Cikin ikon Allah da yake Allah ya kaddara a yi haka, sai na hito bakin ƙofar gida tsautsai, wai yan waya ga kagata ita zani zuwa an sa caji don mayona, tunda su wa'yan gana aike su, guda ta ta ce wane, guda ta ta sayan ashana. Ai na rantsi da Allah malam, kau sai kau ɗaya na ga an ci gabana, ta kurike ta kamo zani na, gani da gani sai ɗan ɗaura gaba, ta kamo ɗaura gaba zani dai na atamfar roba, ta kamo hijabi na, ta naɗo nan, ta naɗo nan, ta riƙe ta haɗe da zani, ka gane, da riga, yan rigar da na sanya ya ƙarama, ta riƙe. Da ta riƙe rigar sai ni ce to shi rigar kika so Fatima, shiga gida ɗauko man in yi haka. Ai sai ta haɗa ke haɗa zanin ɗaure ta riƙe. Mutum wallahi malam ya talatin. Na rantsi da Allah masu haɗa ta da girman Allah ta bari a shiga cikin gida a ɗauko mata ɗiyarta. Ta ce ta rantse da girman Allah ban ɗaga wurin nan sai ɗiyarta ta hito. An kai ta ce wallahi ba ta bari. Malam, wallahi tun 7 saura muke tsaye, tsautsai da ya kai da ni. Na rantsi da Allah har 8 ta wuce bata sakan ba. Ni dai walakancin ga ya ishe ni, kowa zo ga matsayi kai in ja ma in kai ga jikin bangon gidanmu, wallahi ba ta bari na, muna tsakiya hanya. Ta riƙe ni, ta riƙe ni, dama ta saba dambe da mutanen unguwa, har zindir an shayi mata. Ta riƙe ni, na rasa wani zani malam. Shikenan sai ita ɗiyar ta budurwa ta dawo, tana dawowa wallahi sai ta daka tsalle, sai ta haye hannuwanta, ta kaudanna, ta danna, ta danna kai wannan danna da ta kai, sai ni samu sawwa sawwa, sai ni gaban gwan makwabta. Da ni gaban gwan makwabta sai ni ce to tsaya, tun da har Allah ya kawo mataimakiya, ni ko haɗan ma ba ni iya malam, don ni ban saba wannan damben bala'i ba. Sai Allah ban iko sai ni danne mata hannu haka. To da ni danne, kaga dole ta ji gaba hannu an taɓa ta, gudun abin ga ka aji mata, sai ta ɗan sake ni. Da ta sake ni shikenan, ni kuma sai ni dan yo baya haka, maimakon in yi gida, ganin tana riƙe da ɗiyata, sikila kuma gare ta. Ni kuma sai na gaban iya ta an bari tsaya da nika ako ta ƙara cacu mata kankace kwabo tun daga sama har ƙasa hijabi na an yage shi, rigar ta da ma sadda take riƙe da ni haka ta kai man, haka ta kai man. Biɗar dai tona man asiri ta kai wurin, tun da zane ni ce maka ɗaya gare ni, in ta jaye shi kaga ta tona man asiri. Wallahi malam, muna na ana ta wannan, ana ta wannan, ana ta wannan, sai ni ga a'a, shin wai ita ga ko ban iya kokowa ga zanne zane na in tabbata tare da ita. Sai mun ka kama kokowa mukur mukur, Allah ban iko ni jaye ki ƙafafunta, sai ni rabda ta gaban go. Da ni rabda ta gaban go sai ni haye haka, haye da ni dama ta riƙe kyauya na ita kuma. Sai wani makwabcin mu irin masu hituwa daga gabas haka sai ya ce wallahi ba ta yiwuwa ko mata uban wace a kyala ga yan rashin arziki haka, kai ku ja mai ita. An ka jaye kenan, an ka jaye ta, ta ja hijabi ya da ke cewa tana nan na zo da shi, dama rigar ta halke ta. Wallahi malam, wai ana nan ana irin dan mai da maganan nan ne, ni ana wuce gida, wuce gida. Juyewar da nika sai ce yau sai kin ci ubanki. Tsakanina da Allah malam, ta raro duci sai na ji dab, sai nan kaga shi ta rafka ma, kaga hijabi.
Kaga da ta min da hijabi.
Na gani. Yanzu ita to takamamme da kin ka zo wannan ofis, a me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni da can inda abin bai zama haka ba. Na zo ne da ƙudurin in an taho, tunda dama tsakanin ɗa da mahaifi akwai haƙƙi. Yarinyar nan dai rashin kula da ita yasa ta kawan gagarare. To in an ka ce a ƙyale, za ta shiga matsala. Jiya na mata magana, na ce mata yarinya kikin san hannun da take Saudi ka a ce mai bata maka ɗa ne, ki tai ki kula da yarinya ki. Tace wallahi ba ta biɗatta tunda ya ce ba ta hukunci. To shine sai ni ce to ya kamata in zo in ka ƙara nan wurin don a kira ta, a ci mata mutunci dai game da rashin kulawa da yarinya.
A ja hankalinta.
A ja hankalinta he game da rashin kulawa da yarinyar ga, ta tsaya ta kula da ɗiyarta don yarinyar kar ta shiga wani hali. Yanzu haka da za ka ce ma ɗiyar ta koma ga uwarta, sai ta ɗaɗa maka kuka. Yaro na jin daɗin mahaihi ne yana haka nan. To sai ga abu ya zama ma haka ne.
To yanzu ke me kika so takamamme a maki yanzu?
Abin da nika so a man dai na farko, cin mutuncin da tamman da walakanci tsakiyar hanya saboda ɗiyarta, a jama haƙƙina. Shi nika so a man. Tunda ni na ga kamar na yi mata taimako ne, kuma da ni taimakon gaba ruhe mata ba. Na faɗa mata. Amma ita tunda bata gane taimako ba ne, har abu ya zan cin mutunci tsakaninmu. To a jama haƙƙina shi nika so.
To Allah samu dace.
Amin.
Rabi'atu Tukur.
A ina innarki take?
Tana samun rubayan NEPA.
Tana samun rubayan NEPA. A to ita wannan mata ya kuke da ita? Wannan wadda kun ka zo tare da ita.
Ita ka ban abinci can gidan ta naka kwana.
Me yasa gidan ku ba baki abinci ne?
A in ba mai su in ta dawa ta ga ya rage, sai ta kwasa ta kai ta ji da shi kwatarkwashi ta kai musu in su innarta.
Wace ce kan haka nan?
Fatima.
Wa a Fatima?
Ita innarta ta.
A ita innarki an ce tana bugun ki, me a gaskiyar magana?
Ita in na yi laihi ta kama ni da icce da mutiya da cibi, ta kama ni ta yi ta kashi.
Wani laihi kika yi?
Ni laihi in ban ɗebo ruwa ba ɗai ta kama ni ta yi ta kashi.
Me yasa baki zama cikin gida?
Ni ban da abokan wasa.
Baki da abokin wasa shi yasa baki zama cikin gida. To shi yasa ta ka bugun ki. Da ina da ina kika kwana?
Da wajen dutse, da wajen mai kujeru.
Wajen mi?
Wajen mai kujeru.
Nan kika kwana? To yanzu wurin wa kika son zama, wurin innaki ko kuma wurin wannan da ta zo da kiya? Eh?
Wajen ta.
A'a, ce wurin wa kika son zama, wurin innaki ko wurin wa?
Wajen wa.
Dan me ba ki son zama wurin innaki?
Ko ban yi laihi ba ai kashi na za ta kama.
Ita wagga ba ta bugun ki? Kina zuwa makaranta wurin ta? To yayi. A ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Masta Janyo, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya karama tare da wata wadda kusan wata ce sun kawo koke a ofishinka, wanda ita yarinya da bakinta ta buɗe baki ta ce ba ta son zama da mahaifiyarta. A ita kuma wadda take a matsayin uwarta, wadda kusan ita ke taimaka mata, ta bayyana cewa sanadiyar wannan abun har abun ya zama ƙarfen kafa gare ta, saboda uwar hatta ce ta mata garkuwa da ya, kuma hatta kai ga cewa ta tashi tona mata asiri ko ta tona mata asiri, wanda har a gaban mutane a cikin kasuwa ta tashi mata zindir, wanda an kai ga cewa ta ma hitar mata da jini kuma ta yage mata kaya.
Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi tufkar hanci?
To, na farko dai shi mutum an ce shi ka bugu kuma shi ka fara kuka. Wanda duk ya ce gyara kayanka ba zai hada ba zai kama da wanda ya ce sauke mu raba ba. Wannan mata ta yi ƙoƙari iya matuƙa. Jiya ta zo nan ta shigar da koke wanda mun rubuta takardar gayyata mu gayyato mahaifiyar wannan yarinya. Da garkuwa ta yi da ita, ba ta tunkara wani organization ko ta hukuma ta sanat ko ta kai yarinyar. Kuma bayan an kai takardar ko ta je ta koma ta samu ita mahaifiyar ta ɗauko mota guda ta 'yan sanda. Kuma ita uwar mata da ake magana wadda a riƙe da yarinya ta musu bayani from A to Z tun daga farko zuwa ƙarshe, kuma sun fahimci abin, kuma sun tafi sun ba su da wannan matsala cewa a zo nan yau a tattauna ta mu ga yadda ya kamata, tunda sun fahimci abin ba wani abu ne wanda at na criminal, ƙara ce wadda a talaihi wadda an kai mai ita wagga mata wadda ta je ta yi koke a gabansu. So bayan sun zo, akwai mijin ita wagga mata, akwai baban ita yarin mijin waccan mata wanda yake da ɗanwa da ɗan ƙane suke suna zaune a gida guda, kuma duk sun tabbatar da faruwar abun, kuma sun goyi bayan a raba matar da wayannan yara duk daga uban ita yarinyar. Kuma bai ma taho nan ba sai da ya zo takarda a rubuta saki ga wannan mata, duk da ba sakin muke buƙata a yi ba, akwai abun da aka yi na ladabtawa. Illa ya ce dole ne a raba ta da wannan yarinya, a ba wata mata ta riƙe, duk da ina ganin bai da mahaifiyar za ta iya riƙe wannan yarinya, saboda dama tana so ta sa yarinya cikin wani hali. So insha Allahu za mu yi duk mai yiwuwa na ganin cewa mun neman mai ita wannan yarinya mafita don kada tarbiyyar ta ida lalacewa, don ko yanzu an biyo hanya. Irin wannan yarinya ce tana kai ƙarfe 12 waje, yana ne a ce tana kwana 3, 4 ba sayan take ba ko ba gida ba. Kaga akwai matsala wanda yake tarbiyyar yara tana faruwa tun suna ƙanana, da ta riga ta roshe shi kenan harka ta lalace. Kamar ƙasa ce in an dunkule in ta bushe ba a iya mata da aka so, ko ice an hakare shi ana sarrafa shi da ake so, amma da ya bushe zai kalle an ce a sarrafa shi. So insha Allahu za mu gaito ita wannan mata mu tabbatar da ta zo ofis, kuma za mu shiga ciki. Dama muna centralizing din mutane bisa ga abun da an daidai ba wanda daidai ba, kuma wanda daidai da doka ko kuma tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Kana muna kira ga mutanen jihar Zamfara da na ƙasashe daban-daban, wannan abun su kalle shi a matsayin matashiya, a matsayin jan kunne, a matsayin gargaɗi, a matsayin faɗakarwa, don kada uwayen yara su koma haka suna azabtar da ɗiyansu, ɗiyansu zan suna gudunsu. Ga aikin human right muna da dama cikakka, idan muka ga uba yana azabtar da ɗan shi, mu kai shi wurin 'yan sanda a tsare shi, daga nan har kotu. Ga aiki na child abuse shi ma suna da cikakken iko da muke haɗaka da su, mu ga cewa mun shigo da su, su ma sun ɗauki mataki wanda suna ɗaukar mutane su kai har kotu. Wanda yake a jihar Zamfara Allah ya taimake muna haɗaka da ƙungiyoyi daban-daban yanzu wanda muke aiki tare, muna yi ne don al'umma, don kuma society, a gyara ƙasa. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu a ofishinmu da ke Canberra Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayar da an ka saba ambatan mu da ita, 081 32 494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan kafa a ƙasashen duniya daban-daban. Allah ya saka musu alheri gudunmuwar da suke ba al'ummar jihar Zamfara ta kowane ɓangare. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.